Matasa ba su da abin da za su. Menene yake faruwa? An hana mu wutar lantarki. Wutar lantarki kawai, masana'anta 500 da wani abu ce ta daina aiki a Kano saboda babu wutar lantarki kawai. Me aka yi? Me ya faru? Kuma menene zai faru? Ko me yasa wannan abu yake ya ci gaba da tafiya? Shi yasa yaran mu suke shiga abubuwan da ba a so. Harkar noma, idan aka da noma aka gina Najeriya, da auduga da fata da gyaɗa aka gina Najeriya. To me zai hana a dawo mana da wannan harkar yadda yaran mu za su samu abin yi, a yi noma rani da damuna? Ga ko da ke gashi mun ɗau gani an ɗauko hanya kuma da muna bibiya. Ba za mu ƙara bari duk wanda haƙƙin mu yake hannunsa a arewacin Najeriya, ba za mu bar shi huta ba wallahi, sai ya sauke mana. An ɗauko za a gyara mana, an yi mana railway. Kaga railway nan, wannan dry port ɗin da za a yi mana, wallahi tallahi ita kaɗai za ta sai ta ɗaga tattalin arzikin arewacin Najeriya. Ai abin da ya kashe mana noma dama rashin hanya, rashin kasuwa ne. To idan aka yi mana wannan railway ɗin, aka kawo mana wannan pipe na gas, wutar lantarki za ta tashi. Aka gyara mana da malamanmu, amma sai da Najeriya.